الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ على فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير صلى الله عليه وعلى آله ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yammacin 15 ga watan Rabi'un al'awwal, hijira wa ala alihi wasallam 1400 da inda malam yake bayani game da wajabcin yin imani da miƙa wuya ga dukkan abin da ya zo na bayanin sifofi na Allah subhanahu wa ta'ala cikin littafin Allah, haka da abin da ya zo fi sunna, cikin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, wanda ya tabbata to lalle a tabbatar da shi ba tare da kamanta wannan sifa da siffar halittu ba na Allah subhanahu wa ta'ala, ba tare da korewa ba, ba tare kuma da ƙoƙarin cewa ga yanayin sifa ɗin ba. Abin da yake dole, yake wajibi, yake tilas shine miƙa wuya da kuma wato ainihin yarda da cewa haka abin yake, sakamakon ya zo daga Allah, sakamakon ya zo ta hanya tabbatacciya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Shi dai inda yake cewa dukkan wanda ya raya cewa su waɗannan sifofi ɗin na Allah subhanahu wa ta'ala fararru ne, da can ba su zanto ba, sai daga baya sannan suka zanto, a bisa kowace irin ma'ana ya yi tawilin shi wannan batu, to wannan ya shiga cikin hukuncin kamanta wato ainihin sifofi na Allah subhanahu wa ta'ala da sifofin halittu wanda suke fararru. Shine dakhala fi hukumin tashabihi bisifati. Amma a nuskha, a bugu na shi kitabu tauhid na al'imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ishaq ibn Manda rahimahullah, tahqiqin al-Faqihi al-Sheikh Ali Nasir al-Faqihi, sai zo da batun wasifat maimakon bisifati. To amma abin da yake nan din shine daidai, bisifati shine abin da yake daidai. A kamanta sifofin Allah bisifati lati, da sifofi waɗanda suke hiya muhdathatun, wanda su fararru ne, fil makhluqi, cikin batu na shi abin halitta. Kamar yadda shi abin halitta wanda yake ba Allah ba, da babu shi, to Allah ya samar da shi. To da haka dukkan wani abu da yake da shi na sifa wanda ya siffanta da shi, to wannan abin fararre ne, kamar yadda yake shi ma fararre, da babu shi aka samar da shi. To wannan abin da yake da shi na sifa shi ma samamme ne, da babu shi, daga baya Allah ya samar da shi a sakamakon samar da shi ma abocin wannan sifa ne. Kamar yadda Allah ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Wato Allah shine wanda ya fitar da ku daga cukkuna mahaifu na iyayenku mata, ba kwa sanin komi, ba ku san komi ba, amma daga ba sai Allah ya ba ku wannan, sai muku waɗannan ababe, shi ya cancanta a kaɗaita da bauta. To wannan shine abin nufi da ma'anar don ku zanto masu godiya gare shi. Saɓani shi Allah subhanahu wataala, dama shi Allah yana nan tabbatacce.
Dukkan abin da yake da shi na sifa yana nan tabbatacce. To su ababen halittu, kasantuwar babu su daga baya Allah ya samar da su, to da haka dukkan abin da suke da shi na sifa, to wani abin shi ma samamme ne, fararrai ne, tunda da an taɓa lokacin da babu shi, daga baya Allah ya samar da shi, saɓani shi Allah subhanahu wataala. To yin ƙoƙarin tawilin wata sifa da ta zo daga Allah subhanahu wataala wadda ya siffanta kansa da ita fi kitabihi, cikin littafinsa, ko manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya siffanta Allah da wannan sifa din fi sunnatihi, cikin sunnarsa ta hanya tabbatacciya, yin tawilin wannan sifa din to yana bayuwa zuwa ga samuwar tunanin ƙoƙarin kamanceceniyar shi Allah da abin halitta, wanda samuwar wannan tunanin da ƙoƙarin kaucewa wannan tunanin shi yake bayuwa zuwa ga mutum mai ya yi tawilin sifa daga cikin sifofi na Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yake bayuwa zuwa ga mutum ya ce ai kazan nan ba kaza ake nufi ba, kaza ake nufi. In banda samuwar tunanin samun kamanceceniya, to da ba abin da zai bayu zuwa ga mai ƙoƙarin a yi tawilin wata sifa daga cikin sifofi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda kuma dukkan wata sifa da ta zo daga Allah, Allah ya siffanta kansa da ita, ko manzo Allah ya siffanta Allah da wannan sifa ɗin a cikin hadisansa tabbatattu, to wannan sifar ko da an sami dacewa ta fuskar suna da wata sifa daga cikin sifar abin halitta, to ta fuskar suna din ne, ba ta fuskar mai hakika ba. Kamar yadda shi Allah ai ba daidai yake da mai ababen halittarsa ba, to haka dukkan abin da ya shafi sifa ta shi Allah to ba daidai take da sifar ababen halittarsa ba, tunda shi ma abocin sifar ba daidai yake da su ba. Kamar yadda Allah ya ce afaman ya khaluqu kamar la ya khaluq afala tadhakkarun. Shin yanzu wanda yake yin halitta, Allah kenan, zai zama kamar wanda baya halitta, su zama daidai? Shin me yasa ba za ku ɗauki wa'azi ba, ku fahimta ku gane? Kuma Allah ce wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To shi Allah daman yana nan samamme ne subhanahu wata'ala, tun ba komi daga baya samar da komi ne. To haka sifofinsa, shi yasa ce huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah shine farko, wato farkon da bashi da fari, kuma shine ƙarshe, ƙarshen da bashi da mai ƙarshe, kuma shine wanda yake fili, kuma shine wanda yake ɓoye, shine mai cikakken sani ga dukkan komi subhanahu wata'ala. To shi dama Allah yana nan. Don haka kamar yadda ya zo fi sahihi Muslim wa fi Musnad al-imami Ahmad bin Hanbal, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake bayyana me ake nufi da huwal awwal. Sai ce antal awwalu falaysa qablaka shay, kai ne farko wanda babu wani abu gabaninka, wa antal akhiru falaysa ba'daka shay, kuma kai ne ƙarshe wanda babu wani abu bayanka. To shine ma'anar wancan hadisin na Imran bin Hussein wanda yake fi sahih al-Bukhari wa fi Musnad al-Imam Ahmad bin Hanbal, kana Allah wa lam yakun shay'un ma'ahu. Mun gane ba? Ko kana Allah wa lam yakun shay'un qablahu fi riwaya ukhra. To wannan shine abin da malai yake nufi da cewa dakhala fi hukm at-tashabihi bis sifati allati hiya muhdathatun fil makhluqi. An gane da kyau? Za'ilatun bi fana'ihi, kuma su waɗannan sifofi ɗin na ababen halitta masu gushewa ne bi fana'ihi, da gushewar shi abin halitta ne. Yayin da aka ce ya ƙare ya tafi babu shi, to su ma sun yi mai, sun ƙare sun tafi babu su.
Saɓani shi Allah subhanahu wataala, wanda shi Allah yana nan ko da yaushe, bai gushewa, bai karewa, bai zantowa babu. Amma duk wanda yake ba shi ba, to yakan zanto babu, kamar yadda da babu shi aka samar da shi, to za a yi lokacin da zai zanto babu ɗin kuma, sai kuma lokacin da Allah ya ga dama ya so ya dawo da shi, sai kuma ya dawo da shi. To da haka su sifofin ababen halitta masu karewa ne, da karewa shi abin halitta ne, saɓani shi Allah subhanahu wa ta'ala wanda shi yana nan, kamar yadda ya kullu shay'in halikun illa wajha lahul hukm wa ilayhi turja'un. Kullu shay'in, komi halikun, ma'ana mai mutuwa ne, illa wajha, shi Allah. Inimru'un halaka, ay inimru'un mata. To kullu shay'in halikun ay kullu shay'in fanin, dukkan wanda yake ba Allah ba, to lalle mai mutuwa ne, mai gushewa ne, sai shi Allah din subhanahu wataala. Shine za'ilatun, masu ainihin gushewa ne, bi fana'ihi, da karewar shi wannan abin halitta ne. Za kuma ka iya cewa za'ilatan sai zanto mansubun ne alal hal. An gane da kyau, wato halin kasancewa su waɗannan sifofi ɗin masu gushewa ne bi fana'ihi, da ƙarewa da gushewar shi wanda yake abin halitta. Za kuma ka iya cewa za'ilatun wato a matsayin khabar. An gane da kyau, gaira baqiyatin, wato ainihin ba masu wanzuwa ba ne, ba masu wanzuwa ba ne, wanzuwa ta diman da'iman ta kore shi, saɓani shi Allah subhanahu wa shi kaga wa yabqa wajhu, kaga shi Allah mai wanzuwa ne subhanahu wataala. Wazalika, mala ya ce ta fuskar haka shine annallaha azza wa jalla, lalle Allah azza wanda ya buwaya, wa jalla ya kuma ɗaukaka, imtadaha nafsahu, ya yabi kansa subhanahu wa ta'ala, bi sifatihi ta'ala, da sifofinsa ta'ala, shi Allah wanda ya ɗaukaka ya yabi kansa cewa shine mai kaza, shine mai kaza, shi yayi kaza, shi ya samar da kaza, shi yake aiwatar da kaza. Wada'a ibadahu, kuma ya kira bayinsa, ila madhihi bidhalik, zuwa ga yabansa da haka, da waɗannan sifofi ɗin. Allah ya siffanta kansa da ainihin sifofi, ba wai haka kawai kara zuba ba, a'a, saboda ya siffanta da abin da sifofin suka siffanta da su. To saboda siffantuwarsa da abin da sifofin suka kunsa, wanda wannan shi ya bayu ya kirayi bayinsa zuwa ga su yabe shi da waɗannan sifofin, saboda ya tsayu da aiwatar da abin da sifofin suka kunsa na ainihin ma'ana, na ainihin aiki, subhanahu wa ta'ala. Saɓanin wanda yake ba Allah ba, saɓanin wanda yake ba manzan Allah ba, saɓanin abin da yake ba alƙur'ani ba. Shi yasa dukkanin na Allah subhanahu wa ta'ala da dukkanin sunaye na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam ga dukkanin sunaye na alƙur'ani, za mu ga a'alam ne kuma ausaf ne, wato sunaye ne kuma sun ƙunshi mai sifofi. Allah ya ce wa kansa sami'un, mai ji, saboda ya siffanta da sifa ta me? Ta ji. Kaga ƙarƙashin haka akwai abubuwa guda uku: akwai al-ismu, akwai as-sifatu, sannan al-hukm. Allah shine mai sami'un, an gane ba? Laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Kaga sunansa as-sami' sannan ya bai wa kansa sunana as-sami' saboda ya siffanta da sifa ta ji, da haka sai zanto sifatu sam'i ta tabbata gare shi. Al-hukm shine kuma yake ba da ji din ga dukkan wani wanda yake mai ma'abotin ji.
An gane ba? Dan ya san Allah sannan ya yi mai ya yabi Allah ɗin da wannan sifa ɗin. Mai ake nufi da ya yabi Allah? Shine ya tsayu da abin da Allah ya umarce shi da shi na yi yayi, ya tsayu da abin da Allah ya hane shi da shi ya hannu. An gane da kyau? Shine ila madhi bi zalik. Idan ya zamana kenan ana nufin kawai tsagoran yaban abin a baki, wannan yakan isarwa? Bai isarwa. Kana yaban abu a baki amma ƙudurinka da aikinka kuma bai gaskanta wannan abin, to kaga wannan bai isarwa, ba shi ake nema ba. A tabbatar da abin a aikace. Yanzu idan ya zama da cewa na yadda Allah shine abin bauta, sai ya zanto kuma bana yin bauta ne, wannan zai isar? Ba zai isar ba. Na yadda cewa manzon Allah manzon Allah ne, kuma ina son sa, har ma ina masa waƙoƙi na yabo, da amma kuma duk inda bid'a take ni ne akan gaba, duk inda sunna take kuma ni ne a baya. Wannan zai isar? Ba zai isar ba. Ashe kaga ba yabo na baki kadai ake nema ba, ake buƙata, ake nufi. A yabawa din da baki ta fuskar tabbatar da abin da Allah ya siffanta kansa da shi din, da kuma ƙudirce haka, sannan kuma da aiwatar da hakan a aikace, shine abin da ake nufi. Wa saddaqa bihi al-Mustafa sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, kuma wanda yake zaɓaɓɓe abin zaɓa shine manzo sallam ya gazganta hakan, shi wannan abin da ya zo na daga Allah subhanahu wa ta'ala, dukkan abin da ya shafi sifofinsa da sunayensa. Manzo Allah bai yi tawili ba, gazganta shi ma ya tabbatar, ya tafi a bisa yanda abin ya zo. To ashe kaga wajibin da yake kanka shine ka gaskanta, ka yadda kamar yadda manzo Allah ya gaskanta, domin babu wani wanda ya san Allah bayan shi Allah kansa irin wa? Irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce me abin nan, qul a antum a'lamu am Allah, ka ce da su shin ku ne mafiya sani ko Allah? Allah shi ya fi sanin kansa sama da kowa. To bayan Allah kuma wanda ya fi sanin Allah shine wa? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kamar yadda hadisi ya zo fi sahih al-Bukhari wa fi sahih Muslim wa fi Musnad al-Imam Ahmad bin Hanbal, ya zo min hadisi Anas bin Malik. Manzo Allah yake faɗa cewa ana a'lamukum billah wa atiqakum lah, ni na fi ku sanin waye Allah. Haka ya zo min hadisi Umar bin Abi Salama aidan fi sahih Muslim, daga gabatun hadisin Ummu Salama radiyallahu anha. Manzo Allah ce na fi ku sanin Allah, na fi ku sanin waye Allah. To sai manzo Allah ya tabbatar bai yi tawili ba, ya gasganta abin kamar yadda ya zo. To me yake wajibi a kanka? Shine ka gasganta, ka yadda, ka miƙa wuya. An gane da kyau? Wa bayyana muradallahi, ko manzo Allah ya bayyana abin da Allah yake nufi fima azhara li ibadihi, cikin abin da ya bayyanar ga bayinsa, min zikri nafsihi, na ambaton kansa, wa asma'ihi, da kuma sunayensa, wa sifatihi, da kuma sifofinsa. Manzo Allah ya bayyana abin da Allah yake nufi ƙarara, bai yi tawili ba. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa kataba rabbukum ala nafsihi rahma, wato Allah Ubangijinku ya rubuta ga kansa ar-rahma, jin kai, rahama ga bayinsa. Kaga manzo Allah ya tabbatar da haka kamar yadda Allah ya kirawo an-nafsu ya jingina wa kansa, to manzo Allah shi ma sai ya ambata a haka kamar yadda Allah din ya faɗa. Bai yi tawili ba, bai canja ba, ya gasganta abin a bisa yadda ya zo, shi ne kataba. To a nan kataba takan zo da fuskoki guda biyu. Daga kataba yaktubu kitaban Wa kitabatan. Idan aka ce alkatbu shine aljam', wato ainihin haɗa abu, haɗa abu wuri guda. Daga nan runduna ta yaƙi ake ce mata alkatibatu, saboda tana haɗe da juna. To shi sa rubutu ma akan ce masa alkitabu, rubutu, saboda harfofinsa suna haɗuwa da juna, sai sun haɗu sannan me rubutun yake zama wato ainihin rubutu. Wannan fil lugha kenan. To idan aka ce kataba ko kutiba, akan kawo wa wani lokaci ana nufin me? Alkitabu shar'i, wato rubutu ta fuskar mai duba a mahanga ta shari'a, shine wajabtawa, farrantawa, bayanin halal, bayanin mai haramun, abu kaza Allah ya dora muku. To wannan kaga ana nufin me? Ainihin alkitabu shar'i. Kamar yadda Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kaga kutiba ay furida wa ulzima, an farranta. Kaga wannan annabi mai rubutu ta fuskar mai hukunci na shari'a. Kamar yadda Allah ke cewa kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Kaga nan ana nufin mai rubutu ta fuskar mai maduba, mahanga ta ainihin shari'a. Haka inda Allah ke cewa fa idza qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum fa idza tuma'anantum fa aqimus salah inna as-salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta. Kitaban, kaga wannan shi ma rubutu ta fuskar mai mahanga ta shari'a, cewa abu kaza dole ne, abu kaza kaza, abu kaza ana neman ka da kai kaza, ana neman ka da kabar kaza. To fuska ta biyu kuma akan kawo alkitab, ana nufin mai alkitabul qadariyul kauni, wato rubutu ta fuskar mai abin da Allah ya kaddara, ya kasantar, ya hukunta cewa haka zai faru a kaddararsa subhanahu wataala. Kamar yadda Allah ce walaqad katabna fiz zaburi min ba'di dhikri anna al-arda yarithuha ibadiyas salihun. Ay walaqad katabna fiz zabur, mun rubuta cikin az-zabur. Kaga wannan nufin me? Rubutu na me? Na kaddara, rubutu na abin da Allah ya kasantar, ya hukuntar. Kamar yadda yake cewa kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli. Allah ya riga ya rubuta, abin nufi Allah ya kaddara, ya rubuta ta fuskar kaddara, ta fuskar mai zartarwarsa. An gane da kyau? Kamar yadda yake cewa ainihin wa kulla shay'in ahsaynahu menene? Kitaban. Kowane abu mu riga mun ƙididdige shi kitaban, ta fuskar rubutu. Wannan ya shafi mai ta fuskar kaddara. Allah ya riga ya kaddara, ya hukunta, ya rubuta cewa kaza da kaza da kaza zai faru. To haka kuma duk abin da bayi suka aikata na aiki, kyakkyawa ko mummuna, to shi ma Allah ya riga mai, ya riga ya sa an rubuce shi, yana sanar da shi. Kamar yadda ya ce ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika ala Allah yasir. Illa fi kitabin, face abin yana rubuce cikin littafi. Wani littafi ake nufi ana? Littafin shari'a ko littafin kaddara? Littafi na kaddara tun kafin ma halittar ita musiba ne. Haka kamar yadda ya zo fi sahih Muslim wa fi Musnad al-imami Ahmad bin Hanbal min hadisi Abdullah bin Amr bin As, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inna Allah kataba maqadir al-khalaiqi Qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50,000 sana. Allah ya riga ya rubuta dukkan ƙaddarori da dukkan ababen da za su faru da dukkanin ababen halitta kafin ya halicci sammai da ƙasai gaba da shekara 50,000. Wannan wani irin rubutu ake nufi? Rubutu na shari'a ko na ƙaddara? Kaga rubutu na ƙaddara. To nan da manzo Allah ce kataba rabbukum ala nafsihi rahma, Allah Ubangijinku ya rubuta ga kansa. Wani rubutu ake nufi ana? Na shari'a ko na ƙaddara? Ana nufin rubutu ta fuskar shari'an ko rubutu ta fuskar mai ƙaddara? Wanne ake nufi? Duk biyun ake nufi. Duk biyun ake nufi. Yawwa. Ta fuskar shari'a Allah ya riga ya rubuta zai ji kan bayi, shi yasa me ya buɗe ƙofar tuba. Mun gane ba? Ya ce rahamarsa ta yalwaci komi da komi, ya sassauta hukunce-hukunce da dokoki, ya ce yakan gafarta abin da ba shirka ba ga wanda ya ga dama. Duk irin abin da za ka yi na sabo wanda ya shafi shi, Allah zai iya gafarta maka, mutuƙar ba shirka ba ne. Kaga wannan mai shari'a ce. Sannan kuma ta fuskar ƙaddarar haka ya zartar subhanahu wa ta'ala. An gane ba? To kaga nan kataba rabbukum ala nafsihi rahma, wannan menene? Kataba rabbukum ala nafsihi rahma, Allah Ubangijinku ya rubuta wa ga kansa ne rahama. Menene wannan? Hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda hadisi ne ya tabbata fi sahih al-Bukhari wa fi sahih Muslim wa fi Musnad al-Imam Ibn Hanbal, da kuma cikin da dama daga cikin littattafai na hadisi. Ka gane ba? Cewa inna Allah kataba kitaban fa huwa indahu fawqa arshihi inna rahmati sabaqat ghadabi, wa fi lafazi inna rahmati galabat ghadabi. Kaga hadisi ne a nan. Kaga manzo Allah ya tabbatar da me batun Allah ya riga ya rubuta wa kansa cewa me rahamarsa ta rinjaye mai fishinsa, rahamarsa ta rinjaye mai fishinsa subhanahu wa ta'ala. Kuma sannan ga hadisi wanda ya zo fi sahih al-Bukhari wa fi sahih Muslim min hadisi Abi Huraira, kuma ya zo fi sahih Muslim min hadisi Salman al-Farisi radiyallahu anhu sahaba ajma'in. Kuma haka ya zo mawqufan kamar yadda yake fi Jami'ul Bayan an Ta'wil al-Qur'an na al-Imam Abu Ja'far at-Tabari. Kowanne ya inganta marfu'an zuwa ga manzo Allah, kuma ya inganta mawqufan. An gane da kyau? Manzo Allah ya ce lalle Allah akwai rahama ɗai ɗai har guda 100. Cikin ɗarin na ya ɗauki ƙwaya ɗaya sai ya jefa ta tsakankanin halittu. To da wannan rahaman ne ƙwaya ɗaya dabba ta kan tausayin yatta, wanda hakan sai yana ta ƙi ɗaukan ƙafarta ta take yar. To wannan 99 kuma a gobe lahira Allah zai ba da su gaba ɗaya ga bayi masu imani, ‘yan aljanna. Saboda ya yi mai ya rubuta kansa haka. To mahallin shahid anan, manzo Allah ya bayyana cewa Allah ya rubuta kansa mai rahama. Kamar me? Kamar yadda Allah ɗin ya faɗa. Allah ce wa idza ja'aka alladhina yu'minu bi ayatina faqul salamun alaikum kataba rabbukum ala nafsihi ar-rahma annahu man 'amila minkum su'an bi jahalatin thumma taba menene min ba'dihi wa aslaha fa annahu, in kace fa innahu madiya, ita ma qira'a ce sabatacciya, fa innahu gafurun To kaga Allah Ubangijinku ya rubuta ga kansa. Haka ne? Allah ya ambaci annafsu yayi me? Ya jingina wa kansa. To da manzo Allah ya tashi bayanin me Allah yake nufi da wannan, sai me? Sai ya tabbatar da annafsun kamar yadda Allah ya me? Ya tabbatar. Bai yi tawili ba. Dan ya bayyana maka cewa ga abin da Allah yake nufi. Inda sabanin hakan Allah yake nufi, to da manzo Allah ya me? Ya bayyana. Bai yi tawili, bai canja ba, to ya bayyana maka cewa hakan Allah yake nufi, shi yasa ya bar shi haka. Sallallahu alaihi wa sallam. To shine abin da al-Imam Ibn Manda rahimahullah yake nufi da wannan bayanin nasa. Mun gane da kyau? Sai ya ce wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, qala Allah ta'ala, Allah wanda ya ɗaukaka ya ce, inni haramtu zulma ala nafsi, lalle ni na haramta zalunci ga kaina. Ala nafsi, na haramta zalunci ga kaina. Kaga wannan alhadisul qudsi ne, alhadisul ilahi ne, alhadisul rabbani, wanda yana cikin fi sahihi Muslim min hadisi Abi Dharr al-Ghifari, Jundub bin Junadat al-Ghifari radiyallahu an. Kaga wannan bayani ne wanda Allah ya biduni wasita, ba tare da tsani tsakani ba. To yanda Allah ya gaya manzo Allah, manzo Allah kuma sai faɗi shi. Yace Allah ya ce inni haramtu zulma ala nafsi, na haramta zalunci ga kaina. To inda Allah sabanin hakan yake nufi, to da manzo Allah zai yi bayani ce a nafsu fa da Allah ya kira kansa da shi, to fa ba wai kaza ba ne, a'a kaza yake nufi. Amma sai manzo Allah ya bayyana shi a bisa yanda yake, ya faɗe shi a haka. To dan yana maka cewa hakan Allah yake nufi, shi yasa yi me? Ya bashi a haka sallallahu alaihi wasallam. To me yasa kai ba za ka bi wannan hanyar ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai ka ce a'a, ai annafsin da aka ce a nan kaza ake nufi, a'a kaza ake nufi, kaza ake nufi. Yace wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, kuma annabi Muhammad sallallahu ya ƙara faɗa bayanan domin ƙarin bayani, fito da abin liƙaulihi ga faɗinsa cewa inna Allah kataba kitaban, lalle Allah ya rubuta wani littafi ala nafsihi ga kansa. Fa huwa indahu, shi wannan littafin yana wurin shi Allah. Anan bai ambaci foka arshi din ba ko fokal arshi da ya zo cewa mai inna rahamati galabat gadabi, lalle rahamata tarin jayi ne fishina ko sabaqat, wannan lafazin shi ma ya tabbata. An gane ba? Wanda wannan hadisin ya zo fi sahih Bukhari wa fi sahih Muslim min hadisi Abi Huraira. Kaga manzo Allah yi me? Ya ainihin ambata, yayi bayani kamar yadda Allah ya faɗa. Mala ya ce fa bayyana muradallahi ta'ala, saboda haka manzo Allah ya bayyana abin da Allah yake nufi ta'ala wanda ya ɗaukaka fima akhbara, cikin abin da ya ba da labari an nafsihi ga kansa azza wa jal, wa bayyana, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi sallam ya ƙara bayyana cewa anna nafsahu, lalle fa shi Allah subhanahu wa ta'ala qadimun, daman can yana nan subhanahu wa ta'ala, ghaira fanin, ba wai mai karewa ba ne, ba mai gushewa ba ne, a yana nan. An gane ba? To nan lafazul qadim, alqadim bai tabbata ba a matsayin suna ga Allah subhanahu wa ta'ala, ko a matsayin siffanta Allah da alƙadim bai tabbata ba. Duk da lafazul qadim ya zo a hadisu Abi Huraira a shashin hanyoyinsa, wanda ya zo fi Jami'it Tirmizi wa fi Sunan bin Majah wa fil Mustadrak lil Imam Abi Abdullah al-Hakim an-Nisaburi rahmatullah al-jami' na batun ƙidayar adadin sunayen Allah 99, ɗari ba ɗaya.
To a shashi ruwayoyinsa ya zo da mai ambatan mai alƙadim. To amma shi wannan hadisin bai tabbata ba. Yawa hadisi ne wanda yake da'iful isnad, sannan munkarul matan. Yawa ta fuskar masaninsa bai tabbata ba, akwai nakara. An gane ba? Da haka lafazul qadim wannan bai tabbata ba a matsayin suna na Allah subhanahu wata'ala ko a matsayin sifarsa. Saboda al'asal fil lugha, idan aka ce alƙadim, abin da yake daɗaɗɗe, ya daɗe, amma kuma daɗewarsa ba ta nuna cewa wani abu bai rigaye shi ba, kuma ba ta nuna cewa an yi lokacin da babu shi. Mun gane ba? Allah ya yi bayanin game da kafirai suna cewa mai fasa ya ƙuluna haza ifkun qadim, da sanan za su ce wannan ƙarya ce mai qadim, da ɗaɗɗiya, ƙirƙira ce da ɗaɗɗiya. An gane? Me suke nufi ana? Suna nufi abin da daman can akwai shi babu bata riga shi ba? Ba wannan suke nufi ba. Suna nufin a wani abu ne wanda yake daman da ɗaɗɗe a baya, an yi shi a baya, ba wai yanzu aka fara yin sa ba. To kuma haka za mu ganin ma da Allah ke cewa wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kal urjunil qadim. Nan ma sai Allah ya siffanta da me? Da cewa mai alqadim. Wannan ana nufin cewa tun da can da ba akwai shi, shi itacen dabinan ba haka ake nufi ba. A ana nufin dai abu ne wanda yake ya daɗe. To shi Allah haka yake? A Allah daman can yana nan, babu bata rigaye shi ba. Kuma sannan karewa ba ta riskarsa. To za mu ga kuma wani hadisi ya zo fi sunani Abi Dawud da waninsa, da ya zo da bayanin ɗaya daga cikin sigogi na addu'ar shiga masallaci. A ciki za mu ga ya ambaci mai alƙadim. Wa zai kawo shi? Wa sultanihil
أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم.
Wa sultanihil qadim. Wa sultanihil qadim. To wannan sai yake lazamta cewa alqadim suna ne ga Allah ko sifa ne ga Allah. Akwai wanda suka fahimci haka, suka ce tunda sultan an jingina shi ga Allah, an gane ba? Shi kuma alqadim an jingina shi a matsayin mai sifa ga me? Ga sultan. To da haka za a yi kiran cewa alqadim suna ne daga cikin sunaye na Allah subhanahu wataala. Akwai wanda suka fahimci a ƙarshen wannan hadisi. To amma abin da yake faruwa anan, shi sultan an jingina shi ga me? Ga Allah a matsayin me? A matsayin iko, a matsayin mai nuni kan cewa kowa da komai ƙarƙashin me? Ikon Allah subhanahu wataala, ƙarƙashin zartarwa Allah subhanahu wataala take. To ita kuwa zartarwar Allah ai ba zai fare ta ba, daman can yayi ta a baya. An gane da kyau? Mun fahimta? To ka kenan kaga shi alƙadin yana koma zuwa ga me? Zuwa ga sultan din ne. An gane da kyau? Wanda shi kuma sultan ya ƙunshi me? Aiki na Allah subhanahu wataala. Muna ganewa da kyau? To amma gashi kuma mun samu littattafai na magabata, gashi kana a nan ya ce qadim wa bayyana anna nafsahu qadim. Abul Qasim al-Asbahani ya ambaci al-qadim. To abin da ya bayu a nan, magabata suna ambaton wannan ne wato a babi na bayani na kusanto da nesa kusa. Nan qadim da suka jingina wa Allah ba sa nufin qadim wanda ya zanto wani abu ya riga ta kafin ita an yi wani abu.
A suna nufin a nan al'azal. Kamar yadda shi kansa al'azal ɗin ai bai tabbata a nasi ba, amma ana amfani da shi a babi na me? Na fashin baki da kuma kusanto maka da nesa kusa. Ba wai a matsayin azal ko a ce azaliyun a matsayin mai suna daga cikin sunaye na Allah subhanahu wataala. An gane ba? A'a, an ambata ne a babi na mai na fassara. To haka shi ma qadim din a nan an ambata ne a babi na fassara, a babi na bayani, ba wai a babin cewa abin ya zo ne a matsayin kai tsaye suna ne daga Allah fil Qur'an haka ko fis sunna. An gane da kyau? Kaman azzat yanzu ba ana cewa wa yabqa wajhu rabbika, sai a ce me? Zatuhu. Kullu shay'in halikun illa wajha, sai a ce me? Illa zatuhu. To kaga zatuhu a bisa fassara shi haka, ai kaga bai zo a cikin Alkur'ani ba, bai zo daga sunnar manzon sallam cewa ya ce ai kullu shay'in halikun illa wajha, ai illa zatuhu ba, ko wa yabqa wajhu ai zatuhu, bai zo a cikin Alkur'ani kan haka ba, bai zo kuma me a sunna kan haka ba. Shi yasa za mu ga Ibn Qayyim rahimahullah a littafinsa As-Sawa'iqul Mursala yake cewa shi kansa lafazin zat din bid'a ne. Haka gabaninsa Az-Zahabi rahimahullah a littafinsa Al-Ulu lil Ali al-Azim, yayin da ya kawo maganar wato ainihin Ibn Abi Zaid al-Qayrawani rahimahullah, Abu Muhammad, a kitabu Risala, yayin da yake bayanin ɗaukakuwar Allah subhanahu wataala, cewa mai wa annahu fawqa arshihil majid, sai ce me? Fi muqaddimati risala wa zai kawo? Wa annahu fawqa arshihil majid. Gabanin nan me ya ce? Babu wanda zai abin nan? To kaga an samu matsala kuwa. Muqaddimatu risala wanda wajibi ne a ce mutum tun yana ƙarami dan shekara 7 a ce ya haddace ta. Muqaddima ce salafiyya sunniyya. Wato a shahi idan kuka koma za ku ga ya mace mai bizatihi wajen bayanin mai ɗaukakuwar Allah saman al'arshinsa.
هو فوق عرشه بذاته.
Bizatihi, ka gani?
وفي كل مكان بعلمه.
Ka gani? Gabanin ai bacin wannan ma ya kawo wannan ibara da na ambata maka. Ya kawo wannan ibara. To kaga bizatihi, ya ambaci bizatihi. To wajen bayanin cewa bizatihi din a nan sai ya ce kawo bizatihi din wannan bai tabbata ba a cikin Alkur'ani, haka bai tabbata manzon Allah ya faɗa haka. To amma kaga ana faɗa. To amma kai tsaye idan mun zo lafazin zat ɗin, shi lafazin zat ɗin a shi wannan ya tabbata kai tsaye a jingina wa Allah zati. Amma ana magana wajen mai fashin bakin ire-iren waɗannan ayoyi, amma shi lafazin zat wannan ya tabbata. Idan muka ɗauki hadisu Abi Huraira wanda ya zo fi Sahih Bukhari wa fi Sahih Muslim wa fi Musnad al-Imam Ibn Hanbal game da Annabi Ibrahim alaihi salat wassalam, wanda manzo Allah yake ba da labarin cewa Annabi Ibrahim bai taɓa yin ƙarya ba sai ƙarya nawa? Uku. A nan manzo Allah ya kira da abin ƙarya saboda saɓanin ƙarya, amma ba ƙarya ba, a tauriya yi. An gane ba? Ya ce babban ku shi ya daddatsa waɗannan gumaka, ma'ana a rayawar ku tunda kuna ganin zai iya cutarwa zai iya amfana, da haka shi ya ɗauki gatarin ya sassara. Ma'ana ƴar uwa ta ce, ma'ana ƴar uwa ta addini, ma'ana ina yin rashin lafiya, a ko da shi nake zama cikin lafiya, ni mai rashin lafiya ne, ai da ba haka ne ina rashin lafiya. An gane ba? To kaga sai manzo Allah ce biyu yayi su me fi zatillah, a ɗaya daga cikin lafaza fi zatillah. Kaga ana manzo Allah ya tabbatar me da zati ga Allah. Kaga kenan lafazin zat wannan ya tabbata. Sannan ga batun kissa ta Khubayb wadda take cikin ta zo fi Sahih al-Bukhari, lokacin da ake ƙoƙarin kashe shi, sai yake cewa me wazalika fi zatil ilah. Kaga wazalika fi zatil ilah a wannan baitukan da yi.
An gane ba? Kaga ya tabbatar da wannan. Sannan ga wancan hadisin shi ma wanda yake bi shawahidihi wa bi majami'i turuqihi, hadisin da ya zo fi fil Mu'jam al-Awsat li Abi al-Qasim at-Tabarani, fi kitab al-Azama li Abi Shaykh, fi kitab al-Asma wa Sifat lil Bayhaqi, da dai littattafai da dama, cewa tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi zatillah. Ku rinka tunani game da halittar Allah, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, amma kada kuna yin tunani cikin zatin Allah. Duk da yake hadisin akwai maganganu a kansa. Kaga nan ma lafazin zat din an tabbatar da shi ga Allah, amma abin da ake nufi cewa wa yabqa wajhu, kace zatu, duk da yake ma'anar haka take. To amma ga malami suna faɗin haka ne a babi na me? A babi na tafsiri da me? Da fashin baki. An gane da kyau? Yanzu misali da Allah yake bayanin cewa ma yakunu min najwa illa huwa wala khamsatin illa huwa wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum. To kaga sai su ce mai bi ilmihi, da iliminsa. Allah kaga ai bai ambaci bi ilmi ba, manzo Allah bai ambata ba, amma ga malamai suna faɗi cewa bi ilmihi dan haka abin yake, da iliminsa ake nufi. Shi yasa za mu ga Ibn Atiyya a tafsirinsa Al-Muharrar waje ce ma ijma'i ne, ijma'i ne gaba ɗaya na malaman tafsir, ba saɓani cewa bi ilmihi. Kaga wannan ababi na me? Na fassara ne, na fashin baki, ba wai ababi na bayanin cewa haka abin ya zo ba. A'a, bayani ne na bayani shi Alkur'ani me ake nufi da shi. Kuna gano wannan da kyau? An fahimta da kyau? Shine wa bayyana anna nafsahu qadimun ghayra fanin. An gane ba? To kaga a nan sai mu lura, Allah ya jingina wa kansa mai annafsu, haka ne? Allah ya ce da Annabi Isa alaihi salam, wa idh qala Allah ya Isa bana Maryama a anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub. Kaga ya kirawo kansa da me? Da annafsu, kuma haka ya jingina Allah me? Annafsu a lokaci ɗaya. Kaga Allah ya tabbatar kansa mai annafsu. Gashi kuma Allah yana cewa qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard. Wa ma fil ard. A gabanin wannan gabanin ita wannan ayar, ba mahaddata ne?
لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من لا يتخذ المؤمنون الكافرين.
Eh? A'a, wannan ta farko ai guda biyu ne. Ta farko, la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa min Allahi fi shay illa an tattaqu minhum tuqah wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu wa ila Allahi al-masir. Kaga a nan ma Allah ya me? Ya jingina kansa mai annafsu. Allah yana tsoratar da kanku nafsahu. To ai a kowace zo kuma nan kaga wa ila Allahi me? Can kuma wallahu ra'ufun bil ibad, wata aya ce ta bin kenan.
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير.
To sai yanzu aka kamo ta?
Ta tafi ne nan.
Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa wallahu ra'ufun sai qul in tukhfu ma fi sudurikum. To kaga nan ma Allah ya me? Ya jingina kansa me? Annafsu. To kuma haka kai ma za mu gani Allah ce balil insanu ala nafsihi basira, kuma ya ce wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. An gane da kyau? To kuma sai Allah ce kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur.
Yace kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilayna turja'un. Suna ayu guda uku. Yace kullu tana daga cikin sigogi na gamewa. Kowace rai mai ɗanɗanon mutuwa ce. To kuma Allah ya jingina kansa annafsu. To ran Allah ma ta shigo ciki? Ba ta shigo ba saboda me? Saboda wasu dalilai. Wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut wa sabbih bihamdihi wa kafa bihi bi dhunubi ibadihi khabira. Huwa al-hayy la ilaha illa huwa fad'uhu mukhlisina lahu ad-din. Alhamdulillahi rabbil alamin. Da ayoyin da muka ambata ɗazu, Allah bai me? Bai mutuwa, yana nan. Shi yasa ka garan Allah bata shiga ba. To me yasa ragowar ayoyi da suka zo da bayanin sifofi na Allah mutum sai yi ƙoƙarin tawilinsu, ya ce gudun kada a kamanta Allah da halittunsa? Bacin Allah ce walam yakul lahu kufuwan ahad. Bacin ya ce rabbus samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir li ibadati hal ta'lamu lahu samiyya. Bacin ya ce laysa kamislihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Bacin ya ce afaman yakhluqu kamar la yakhluq afala tazakkarun. To su ma sai ka bar su saboda me? Waɗannan ayoyi ka ce waɗannan sifofi ba irin na halittun Allah ba ne. Za a tabbatar da su kamar yadda Allah ya tabbatar wa kansa. Za a tabbatar da su ga Allah kamar yadda manzo Allah ya tabbatar. To kaga daga nan za ka gane karkata da kuma zamewa da kuma fadawa cikin me? Cikin bata. An gane da kyau? Tunda ka cire nafsin Allah cikin me? Kullu nafsin. Saboda wasu dalilai. To haka idan aka ce Allah ya ɗaukaka saman al'arshi, cewa ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa, to zaka ce kuma ai gashi ya ce annabi nu fa idza stawaita anta wa man ma'aka 'ala al-fulk fa qul alhamdulillahi alladhi najjana min al-qawmi zalimin. Ya ce litastawu ala zuhurihi thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idza stawaytum alayhi. Zaka ce to ai kaga nan ma Allah ya jingina daidaita ga wasu ababen halitta. Idan aka ce Allah ya daidaita sama al'arshi kamar an kamanta shi. A'a, ba a kamanta shi ba. Tun daga shi laysa kamislihi shay. Bacin ya ce laysa kamislihi shay, babu wani abin da yake kama da shi, sai ce huwa samiul basir, kuma shi mai ji ne mai gani. To kuma dan adam Allah ya bashi me? Ya bashi ji, ya bashi gani. Qul huwa alladhi ansha'akum wa ja'alakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtali faja'alnahu sami'an basira. To kamar yadda jin Allah da ganin sa ba irin dan adam ba ne, to haka daidaitarsa sama al'arshi, haka cewa yana da hannu, haka cewa yana da kaza, yana da kaza, to ba irin na abin halittarsa ake nufi ba, domin shi ba irin su ba ne subhanahu wataala. Laysa kamislihi shay wa huwa samiul basir. An gane da kyau? To wajen batun cewa annafsu a matsayin me take ga Allah, wasu suna ganin a matsayin sifa ce kawai, wanda al-imam Abubakar Muhammad ibn Isa bin Khuzaima a littafinsa mai suna Kitabut Tauhid, farkon littafin zahirin bayanansa akan haka ya tafi. Haka al-imam Ibn Abi Zamanin mai littafin Usulus Sunna, shi ma zahirin bayanansa wanda za mu zo wajen, shi ma tafi akan nafsu a matsayin sifa ne. Haka al-imam Abdullah bin Khafif al-Dabbi yana da littafi mai suna I'tiqad at-Tauhid bi Ithbat al-Asma wa Sifat, shi ma ya tafi akan haka. Haka al-imam Abdul Ghani bin Abdul Wahid al-Maqdisi a littafinsa al-Iqtisad fi al-I'tiqad, shi ma ya tafi akan ce annafsu a matsayin sifa ce. Wasu kuma suna ganin ci a matsayin zat ne kawai, zati ne tsagoransa. To shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kamar yadda yake fi Majmu'il Fatawa, kuma haka fi Minhaj Sunnah Nabawiyya fi naqdi kalam Shi'a wal Qadariyya, Majmu'ul Fatawa na 5 da na 7 da ya tattauna magana. Ya ce wanda suka tafi akan cewa siffa ce tsagoro kadai, to su ma sun fada cikin kuskure. Wanda kuma suka tafi akan cewa zatin Allah ne tsagoro biduni sifa, to su ma sun fada cikin kuskure. Kenan abin da yake daidai a matsayin mai zatin Allah kuma sifarsa subhanahu wataala. An gane da kyau? Kamar yanzu idan an ce wane anta bi nafsika, me ake nufi?
Kai ɗin kanka da kuma duk abin da yake ɗauke da shi mai na sifa, idanka, bakinka, hannunka, ƙafarka da sauran abubuwa. Yanzu idan ka aikata wani aiki sai a ce wane kai da kanka kai wannan abu. Bacin me? Aikinka ne, sifarka ce, amma sai a ce kai da kanka saboda mai alaƙar abin da kai. Mun fahimta da kyau? To wannan shine wa bayyana anna nafsahu qadimun ghaira fanin, ba mai karewa ba ne, subhanahu wataala shi wanzazze ne. To sai mu tashi wa anna zatuhu insha Allah. Wa bi hadha al-qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.